Gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya aminta da buɗe harkokin kasuwanci a nan jihar, a nan garin Gusau da kuma kasuwan nan mako-mako. Wuraren da aka buɗe shine kamar haka: Shagunan da ke Lalan an ce duk a buɗe su. Garejin Mai Laina su ma an ce a buɗe. 'Yar hanya ita ma an aminta da a buɗe ta, amma bisa wasu sharuɗɗa. Sharuɗɗan kuwa su ne: na ɗaya, duk wani mai shago da ke waɗannan wurare ba a yadda ya yi wani ƙari ko gini ba a wurin. Na biyu, babu wata babban mota tirela wadda aka yadda ta zo a aje ta nan kwana da kwanaki, sai dai indan a zo a yi hidima a wuce. Na uku, dukkan masu sai da abinci a waɗannan wurare, wato Lalan da garejin Mai Laina da 'Yar Hanya, za a tabbatar da an tantance su. Haka kuma gwamnan jiha Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya aminta da a ci gaba da hidimomin harkokin kasuwanci a kwanan Mai Laina tun da safe, amma a rufe zuwa ƙarfe 8 na dare. Haka kuma waɗanda ke Lalan su ne aka aminta su ci gaba da harkokin kasuwanci har zuwa ƙarfe 10 na dare a kowace rana. Kwamitin aiki da cikawa a kan lamuran tsaro zai tabbatar da an bi waɗannan sharuɗa a daidai lokacin da waɗannan abubuwa ke gudana. Haka kuma mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya aminta da buɗe waɗannan wurare kamar haka, wato matattarar da ke Badarawa zuwa Jangemi, akwai Koloni, akwai Shinkafi da kuma Zurmi Junction, akwai tashar Maduwa a Shinkafi. Waɗannan duk an aminta da a buɗe su, wato Badarawa, Koloni, Shinkafi zuwa Zurmi da tashar Maduwa a Shinkafi. Haka kuma mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya aminta da buɗe waɗannan kasuwanni kamar haka: kasuwar Anka, kasuwar Bagega, wato Kara ta Bagega, Bakura, kasuwar Bakura, kasuwar Birnin Magaji, kasuwar Nasarawa Burkullu da Kara, Bungudu Kara, Wanke, kasuwar Wanke da Kara ɗinta, kasuwar Magami da kuma Kara, kasuwar Mada da Kara, kasuwar Ƙauren Namoda da kuma Kara, kasuwar Kurya, sai kasuwar Ƙayan Maradun da kuma kasuwar Faru, sai Kara ta garin Ɗan Sadau, mai daraja gwamna ya aminta da a buɗe ta, sai kasuwar Mayanci da Kara, sai kasuwar Jangebe da Kara ɗinta, sai kasuwar Dauran da Kara ɗinta, sai kasuwar Moriki da kuma Kara ɗinta. Waɗannan su ne kasuwannan da mai daraja gwamnan jiha Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya aminta a buɗe su nan take tun daga gobe idan Allah ya kai mana rai. Mun samu wannan sanarwa daga sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Balarabe Sardaunan Ɗan Isa.
Rabbu mun roƙe ka hairi, kai ka ɗauke kulli shairi, kawo sauƙi ba da usuri, tare kunci dun na makari, Rabbu khairul makirina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Alhaji Lawal Abdullahi Garba, National Coordinator na Ahmed Sani Bukuru Movement ta ƙasa baki ɗaya. Ina jajanta ma gwamnatin jihar Zamfara da kuma al'umma Anka da Bukuru da kuma masarautun Bukuru da Anka, haɗi da kuma Moriki wanda yake shi ma an samu Wani ibtila'i can, ina jajanta musu a madadin Ahmed Sani Bakura da ƙungiyoyin shi na jihohi 30.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji sanarwa daga bakin sakataren gwamnati jihar Zamfara, Honorable Kabiru Balarabe Sardaunan Ɗan Isa, na ba da umarnin buɗe kasuwanni da kuma dukkan wani junction a faɗin jihar Zamfara a cikin garin Gusau. Na ɗaya, kamar Lalan, ita ma an ba da dama a buɗe ta, amma dai an sa wa sharuɗɗa na cewa babu wani gini ko wata rumfa da mutum zai yi. Na biyu kuma, dukkan wata mota da za ta zo babba ko ta zo ta yi kwana da kwanaki, babu shi wannan. Amma za a buɗe shago tun daga safe har zuwa ƙarfe 10 na dare. Na uku kuma, akwai garejin Melena, ita ma garejin Melena za a buɗe ta daga bakin gobe, kuma kowa zai ci gaba da activities ɗin shi zuwa ƙarfe 8. Akwai yankin Anka, su ma haka. Kasuwar Wanke ma ita ma daga yau da kwaratta da tasharta da komai za a ci gaba da amfani da ita daga gobe. Akwai Jangebe, akwai Jangebe Junction, shi ma dukkan wannan ake hadima na kara da sauransu, dukkan daga gobe insha Allahu kowa zai iya zuwa Wanke, zai iya zuwa Lalan. Duk direbobin da za su taso daga Sokoto, Kano, Kaduna, ina ne, manyan motoci na Dangote da dai sauransu, kowa zai iya zuwa nan ya ci abinci kamar yadda ya saba. Saɓanin wannan matsala da aka samu ta tsaro, gwamnatin jihar Zamfara ta dakatar da abun. Wannan abu yana nasaba da dukkan wannan matsalar tsaro. Don haka muna addu'a Ubangiji Allah shi ba mu zaman lafiya, saboda zaman lafiya fi komai. Kowa ya je da yadda aka je a lokacin da aka kulle network, kowa ya ji ga jiki ne. Sannan rashin kasuwanni, kusan komai ya yi tsada, da kuɗinka ma ba za ka samu ba. Kamar yanzu irin kara, da kuɗinka ko suna za ka yi ko mai za ka yi babu, saboda babu kasuwa. To kaga wannan yana nasaba da harkar duk dai rashin samun zaman lafiya ne, kuma ba mu da jihar da ta wuce wannan. Don haka muna ma shugabanninmu addu'a, Ubangiji Allah shi ba su ikon sauke wannan nauyi, mu kuma Allah shi ba mu ikon bin su sau da ƙafa, su kuma Allah ka ba su yin adalci. Da fatat za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Muna godiya. Za ku iya rubuto da saƙonanku wanda za ku iya bayyana ra'ayoyinku bisa ga wannan nasara da aka samu. Mun gode.